Kamo sashen Hausa na BBC akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com da manhajar TuneIn a BBC Hausa. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6 da rabi agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji bayan shafe watanni ana shirye-shirye, a ƙarshe dai shugaba Vladimir Putin na Rasha ya ƙaddamar da yaƙi akan Ukraine. Wasu hare-haren makamai masu linzami da Isra'ila ta kai Siriya ya hallaka sojojin ƙasar uku. Gwamnatin Najeriya kuwa ta mai da martani kan tsaikon rattaba hannu kan dokar zaɓe da wasu ke ganin, wato da wasu ke zargin shugaba Buhari na jan kafar yin hakan.
Wani ya zo a ce wai Buhari ya ci zaɓe wanda yake da tsafta, yanzu ya zama cikas ga harkar zaɓe. Ba adalci a cikin irin waɗannan gunduma gunduman maganganu. A dinga shugabanni adalci.
Al'ummar jihar Zamfaran Najeriya na ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan tsige mataimakin gwamnan jihar da majalisa ta yi.
Wannan tsigewa da suka ce sun yi mishi, ba su yi mishi a kan ka'ida ba, kuma ba su bi umarnin kotu ba da ta dakatar da yunkurinsu.
Abin da ya faru a majalisar jihar Zamfara ya yi daidai, kuma 'yan majalisa sun yi daidai.
To shirin ya ƙunshi waɗannan mahamma da wasu rahotannin, amma bari mu fara da labaran duniya. Bayan shafe watanni ana shirye-shirye, a ƙarshe dai shugaba Vladimir Putin na Rasha ya ƙaddamar da yaƙi a kan Ukraine. Da yake jawabi ta kafar talabijin ɗin ƙasar, Mr. Putin ya yi kira ga sojojin Ukraine su zub da makamai su koma gida. Ya kuma yi gargaɗin cewa duk wanda ya tsoma baki a harkokin Rasha zai fuskanci fushinsa.
Кто бы ни пытался помешать нам, а тем более создать угрозы для нашей
Ya ce duk wanda ya kuskura ya katsa landan a harkokinmu ko kuma ya barazana ga ƙasarmu, to kuwa mutanenmu su san cewa Rasha za ta mai da martani nan take. Za ku fuskanci tashin hankalin da ba ku taɓa gani ba a tarihin rayuwarku. Ministan harkokin wajen wato Ukraine Dmytro Kuleba ya tabbatar da cewa Rasha ta kaddamar da cikakkiyar mamayar kasarsa. Ya ce tuni aka fara kaddamar da hare-hare a biranen Ukraine masu zaman lafiya da kwanciyar hankali a baya. Mr. Kuleba ya jaddada cewa Ukraine wato za ta kare kanta daga Rasha, kuma ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba har sai ta yi nasara. Ya ƙara da cewa ya kamata ƙasashen duniya su takawa Rasha birki. Wannan na zuwa ne kuma sa'o'i bayan shugaban Ukraine ɗin Vladimir Zelensky ya ce ya kira shugaba Putin ta waya, to amma kuma babu amsa.
Сегодня я инициировал телефонный разговор с президентом Российской Федерации.
Ya ce a yau da kaina na ɗauki wayar tarho na kira Mr. Putin, amma babu amsa. Wannan dalili ne yasa nake son a yi wa al'ummar Rasha jawabi. Ina muku magana ba a matsayin shugaban ƙasa ba, a'a, a matsayin ɗan ƙasar Ukraine. Ku rungumi zaman lafiya. Shugaba Biden na Amurka kuwa ya yi Allah wadai ne da harin da aka kai Ukraine ɗin, inda ya ce tsantsan tsokanar faɗa ce da kuma rashin adalci, kuma Amurka za ta ɗora alhakin duk abin da ya faru a wuyan Rasha. Ya zargi cewa dama shugaba Putin ya daɗe yana shirya yaƙin da zai janyo mummunan zub da jini. Tun da fari wakiliyar wato Birtaniya ta dindindin a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, Dame Barbara Woodward, ta yi kira ga Rasha ta janye batun yaƙin. Ta kuma ce wata da watanni Rashan ta ɗora bakin bindiga akan Ukraine, yanzu kuma shugaba Putin ɗin na gab da sakin kunamar bindigar. Idan kuwa haka ta faru kan al'umma sama da miliyan 4 za a sha bakar wuya. Tana kuma kira ga Rashar ta yi haƙuri ta janye. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Siriya ta ce harin makamai masu linzamin da Isra'ila ta kai wa wani gari da ke kusa da birnin Damascus ya hallaka sojojinta uku. Wannan da ya biyo bayan rahotannin farko da ke cewa sojin saman ƙasar sun kakkaɓo makamin da Isra'ila ta harbo musu. Isra'ila dai na ci gaba da kai hare-hare a cibiyoyin sojin ƙasar. Kafar yaɗa labaran Siriya kuma ta ce tun a jiya Laraba ake harbo makaman roka da na linzamin daga tuddan Golan da Isra'ila ta mamaye. An harbe wani ɗan jarida tare da jikkata wasu biyu a lokacin zanga-zanga a birnin Port-au-Prince da ke ƙasar Haiti. Rahotanni kuma sun bayyana cewa daga cikin wata mota ɗauke da 'yan sanda aka yi harbin. Ɗan jaridar da ya mutu mai suna Lazar Mozile na sanye ne da rigar kariya daga harsashin da aka harbe shi. Lamarin ya faru ne kuma a daidai lokacin da dubban ma'aikatan wata masana'anta suke ta saka tufafi suke zanga-zanga kan ƙarin albashi. 'Yan sanda kuma su harba hayaki mai sa hawaye domin tarwatsa su kafin daga bisani su buɗe wuta. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila wasu ku ji a shimfiɗar shirin da ma labaran duniya, shugaban Rasha Vladimir Putin ya sanar da soma yaƙi da farmakin sojojinsa na musamman a yankin Donbass da ke gabashin Ukraine. A wani jawabi da ya gabatar kai tsaye ta kafar talabijin, ya umarci sojojin Ukraine da ke fuskantar 'yan tawayen da Rasha ke goyon baya su miƙa wuya su koma gida. Mr. Putin ya ce kuma Rasha ba ta da niyyar mamaye Ukraine, amma kuma ya gargaɗin cewa Moscow za ta mayar da martani mai ƙarfi kan kowane mutum da ya ƙalubalance ta. Ga Umaima Sani Abdulmumin da wannan rahoton.
Rasha ta kaddamar da wannan hari ne kwanaki bayan amincewa da 'yancin gashin kai ga wasu yankunan Ukraine biyu na Donetsk da Luhansk da ke gabashin Ukraine din. A lokacin wani jawabi kai tsaye, Mr. Putin ya ce sun zaɓi kaddamar da harin sojin ne domin kare mutane da aka shafe shekaru ana danne masa haƙƙi.
Уважаемые товарищи, ваши отцы, деды и прадеды
Ya ce, ya ku 'yan gwagwarmaya, iyayenku da kakanninku da kakannin kakanninku ba su yaƙi don kare ƙasarmu ba daga masu tsatsauran ra'ayi irin na Nazi don ƙwace Ukraine. Sun yi rantsuwar kare rayukan al'ummar Ukraine, ba wai dakarun da ke goyon bayan masu tsangwama da musguna mutanensu ba. Kar ku sake ku biyo miyagun ayyukanta.
Исполняйте ее преступных приказов.
Mr. Putin ya kuma ce Moscow a shirye take ta karya lagon sojojin Ukraine da kuma kalubalanci duk wata ƙasa da ta yi ƙoƙarin ja da su. A jawabinsa na ƙarshe, a ƙoƙarin gani ya ƙaura cewa kaiwa matsayin da ake na yaƙi tun kafin sanarwar Mr. Putin, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky yana cewa:
Мы точно знаем, нам не нужна война, не холодная.
Tabbas mun san cewa zaɓinmu ba shi bane yaƙi, ko da yaƙin cacar baka ne, amma idan sojojin maƙiyanmu suka ƙaddamar mana, suka zaɓi ƙwace mana ƙasa, 'yancinmu, rayuwarmu da rayuwar 'ya'yanmu, dole mu tashi tsaye mu kare kanmu, ba wai kai hari kaɗai ba, amma za mu kare kanmu, kuma za a ga wani ɓangare namu na daban. A shirye muke mu kare ƙasarmu.
Не наши спины, наши лица.
Rahotanni sun nuna cewa tuni aka soma jiyo karar fashe-fashe a biranen Ukraine da dama da harbe-harbe. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce kasarsa da ƙawayenta za su mayar da martani mai zafi akan abin da Rasha ke yi, yayin da sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ke roƙon sulhu.
I have only one thing to say from the bottom of my heart.
Ya ce abu guda nake son faɗa daga cikin zuciyata, shugaba Putin, ka dakatar da sojojinka daga wannan hari kan Ukraine, ka ba da ƙofa a yi tattaunawar sulhu, mutane da dama za su rasa rayukansu. Rahotanni dai na cewa Rasha ta aiki kusan sojoji 200,000 da dubban motocin yaƙi iyakokin Ukraine. An shafe watanni ana fargabar zuwan irin wannan rana. Tuni kuma takunkumai suka soma aiki kan manyan jami'an gwamnatin Rashar.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. Ta wannan labari na ƙaddamar da yaƙi akan Ukraine da Rasha ta yi shine babban labari a shafinmu na intanet bbchausa.com. To idan muka je Najeriya kuwa, fadar shugaban ƙasar ce ta bada tabbacin cewa a ranar Juma'a shugaba Muhammadu Buhari zai sa hannu kan kudirin dokar zaɓe ta 2022. Matakin na zuwa ne bayan matsin lambar da ƙungiyoyin fararen hula da wasu masu ruwa da tsaki suka yi masa. Mai magana da yawun shugaban ƙasar, Malam Garba Shehu, ya ce masu waɗannan zarge-zarge da suke cewa shugaban bai adalci ba kan wato bai yana jan kafa kan rattaba hannu bai yi wato ba su yi mashi adalci ba. Ga ƙarin bayanin da yawa Muktari Adamu Bawa.
An fito da tsarin ayyuka da zai gudana ranar Juma'a. Kin nufin Ubangiji zai sa hannu ranar Juma'a da safe akan wannan. Amma abin da nake so na ce shine, shi shugaban kasa idan aka buƙace shi ya zo ya sa hannu akan doka, ba wai ɗaukan alƙalami zai yi haka kawai ya rattaba hannunsa ba tare da waiwaye ko hangen gaba ba. Domin in yayi kuskure, abun ba a kansa zai tsaya ba, ƙasar ce ake dubawa kada a cuce ta.
Malam Garba, ana ganin wancan karan an kai wannan doka gabansa kuma ya ba da hujja cewar wasu dalilai suka sa ba zai sa hannun ba, kuma aka mero majalisa kuma ita ta yi gyara ta miƙa masa, gazatan al'umma zai sa hannu daga wannan al'amari kuma magana ta wuce.
Ai ba laifi ba ne yayin da aka sake dawowa da ita a sake nazarin ta gabaki ɗaya. Ko yanzu haka nan da ake shirin a sa hannu akan dokar, kada kai mamakin cewa zuwa nan gaba akwai wani ɓangare nata da lauyoyi za su ɗauka su je su ga gaban mai shari'a. Idan mai shari'a kuma ya ga an saba wa tsarin mulki a kanta, zai iya cewa a warware ɓangare ko kuma dokar gabaki ɗaya.
Ganin hakan shi yasa wasu ke tunanin cewar kamar akwai jan kafa ɗin, tunda an san cewar ga doka ba za a iya kammale komai a lokaci guda ba. Me zai sa ba za a sa hannu kan dokar nan take ba, ta yadda nan gaba idan an gano wasu kurakurai a sake mayarwa majalisa ta yi gyara?
To bari in gaya maka, Wanda duk ya san tsarin mulkin Najeriya, tsarin mulkin Najeriya bai ce sai an kafa dokar zaɓe shekara guda, wata 6 ko wata 3 kafin zaɓe ba. Saurin me ake maganar zaɓe? Harkar dokar zaɓen nan, idan an mata kyakkyawar fahimta, kamar manomi ne ya je ya ce gwamnati ta bashi gona ko fili da zai yi noma. A'a, buƙatar ka shine a baka don ka san eka 1 ne, eka 2, eka 10, don ka san irin noman da za ka yi.
Amma ba a samu dokar akan lokaci ba, Malam Garba, baka ganin hakan zai shafi jadawalin zaɓe?
Wani lokaci kake aiki da shi?
Zaɓe mai zuwa shi. Na'am, to ayo suna ganin cewar ya kamata ita hukumar zaɓe a ce ta fara aikace-aikacenta na shirin tunkarar wannan zaɓe.
Waye a gaba? Hukumar zaɓe ne a gaba ko tsarin mulkin Najeriya ne a gaba? To, tsarin mulkin Najeriya ya ba wa shugaban ƙasa kwana 30, duk dokar da ta zo gabansa idan bai sa hannu a kanta ba sai ta koma baya. Majalisa in tana da 2/3 na rinjaye sai aiwatar da ita. Maganar nan da ake, 3 ga wata na Fabrairu aka kawo masa zaɓen dokar nan.
Amma ita majalisa ta dubi girma da mutuntaka ta shugaba Muhammadu Buhari Ba batun soke tsarin mulki ba, amma dai Na'am.
da abu soke tsarin mulkin. 30 30. An cika kwana 30.
Amma dokar bata ce dole sai kwana 30 ba, ana iya yi kwana guda ma da kai dokar, ana iya yi sati 2 da kai dokar. Ba dole sai kwana 30.
Amma kai duk wanda yake bin doka ba zai ce an karya doka ko an yi laifi ba idan ba a kai kwana 30 ba. Saboda haka shugaban Muhammadu bai yi laifi ba. Kuma ko ita hukumar zaɓe da ta ce ta fito da tsarin zaɓe daga nan zuwa shekara guda, ina dokar take? Kuma zaɓe ba ta da ikon ta aiwatar da doka wadda ba ta cikin tsarin mulkin Najeriya, ba ta cikin tsarin dokoki da majalisar ƙasar nan ta yi. Wani ya zo a ce wai Buhari wai ya ci zaɓe wanda yake da tsafta, yanzu ya zama cikas ga harkar zaɓe. Ba adalci a cikin irin waɗannan gunduma gunduman maganganu. A dinga shugabanni adalci.
Malam Garba Shehu kenan, mai magana da yawun shugaban Najeriya. To, har yanzu muna Najeriya, inda al'ummar jihar Zamfara ke ci gaba da tsokaci bayan tsige mataimakin gwamnan jihar Barista Mahadi Aliyu Gusau da maye gurbin sa da Sanata Hassan Muhammad Nasiha a jiya Laraba. Kan haka ne muka tuntuɓi wasu Zamfarawa, ga kuma abin da suke cewa.
Wannan tsigewa da suka ce sun yi mishi, ba su yi mishi a kan ka'ida ba, kuma ba su bi umarnin kotu ba da ta dakatar da yunkurinsu. Kuma ba Allah nan ya hito ya ce ko da ɗaya rana guda gwamna bai taɓa tafiya ba, balanta ya ban mishi ma riƙon ƙwarya na acting na tafiyar da ayyuka na gwamna. Ban Allah nan ya yi magana akan shi bai ma fahimci ma abin da ma suke ma magana a kai ba, sun yi abu ne bisa son ransu.
Abu ne wanda ya zo daidai da lokaci, la'akari da mataimakin gwamnan tun lokacin da shi gwamnan suka sauya sheƙa suka dawo jam'iyyar APC, shi mataimakin gwamnan ya tattara kayansa ya koma Abuja. Ba ka ganin shi kowane taro na gwamnati ko kuma ka gan shi a ofis da sauransu.
Ra'ayina gaskiya ga abin da ya faru ga ci gaban mataimakin gwamnan jihar Zamfara Mahadi Ali Gusau ba wani komin ba ne illa rashin adalci ne da kuma ra'ayi. Ni gaskiya ya burge ni saboda ra'ayin shi ya ja mashi, kuma gaskiya ce abba a so shi, kuma ya tsaya akan gaskiya. So duk wanda gaskiya ta ja mashi abu, to insha Allah namiji ne. Dama normally siyasa haka ta fara, in Allah bai ɗauka ka za a maka wani abun da zai dan takura ka, amma insha Allah gaban yana da kyau bisa ga yanda ake yanzu.
Ra'ayoyin wasu Zamfarawa kenan game da tsige mataimakin gwamnan jihar tasu Mahadi Aliyu Gusau. To, daga batun tsige mataimakin gwamna a Zamfara sai kuma na farmakin 'yan daji a jihar ta Zamfara, inda mazauna ƙauyen Tashar Biri cikin yankin Maru ta Kudu a jihar Zamfarar suka tsere zuwa garuruwan da suka fi aminci bayan 'yan fashin daji sun kwashe 'ya'ya da sauran ahalin su fiye da 20 a jiya Laraba. Lamarin da yana zuwa ne a daidai lokacin da makwabciyar jihar, musamman ƙauyukan ƙaramar hukumar Tureta, su ma suka sake aukawa cikin tashin hankali sakamakon karuwar satar mutane domin neman kuɗin fansa. Ga ƙarin bayani a rahoton wato Zaharaddin Lawan.
Wani shaida daga ƙauyen Tashar Biri ya ce maharan, waɗanda suke zargin sun fito ne daga dajin Bakindi, sun raunata mutum uku kafin sace mutum 28 a jiya. A cewarsa, an bi sawun 'yan fashin amma ba a iya gano su ba. Mutumin wanda muka sake sunansa ya ce harin na Laraba ya zo ne kwana 13 bayan wani makamancinsa da aka kai wa ƙauyen Daraga mai maƙwabtaka, inda suka ƙone shi ƙurmus. Har yanzu dai ba a iya zuwa an kwaso gawawwakin mutum 13 da aka kashe mako 2 a baya ba saboda fargaba.
Yanzu da bakin Zargado babu wani gari, wallahi sai ka kai Dan Godabi. Gaba ɗaya an wace Makini, duk sun koma yanzu nan da Makini nan addabas a da an haka na cikin garin da na daga mutum 10.
Uku. Ko da abin ya faru, akwai waɗanda a saman duci. An gama, sun gama abin da suka yi, sun hita. Waɗanda annan suka shigo garin da mangariba. Sun shigo garin suka ga waɗannan gawawwakin waɗanda aka kashe. A tahi a ɗauki gawawwakin, wallahi gaba ɗaya sun hakuma kiran waya, an ka sake dawowa, duk gaba ɗaya sun hakuma kewaye suka mamaye garin.
Wata uwa ta shaida wa BBC daga ƙauyen Zargado, inda suka tsere gudun hijira, cewa 'ya'yanta huɗu na cikin mutum 28 da aka sace ɗin. Ta ce suna hangowa ta katanga lokacin da 'yan fashin suka yi wa 'ya'yan nata ƙawanya akan hanyarsu ta dawowa daga itace.
Yaro huɗu an ka ɗauka nawa, yanzu uku ɗaya an ka ban ma da ɗan na goye da 'yan yayayi biyu. Suna tahiya har sun yi ita su ɗauko, sai sun ka ta tara tara su kuma suna kama awaki. Lalle muna hangen su da kan katanga, ana gudu bisa masu suka ana taran ɗiyan wani kasa, ana kama su da awaki, ana gudu da awaki.
Mun tuntuɓi kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Zamfara, DIG Mamman Tsafa mai ritaya, sai dai ya ce yana tuntuɓa don tantance ikirarin wannan hari. Can kuwa idan aka tsallaka iyaka jihar Sokoto, su ma al'ummar yankin Tireta ne suka shiga tsaka mai wuya. Honorable Umar Ahmad Dan Agaye tsohon kansila ne a ƙaramar hukumar Tireta, ya kuma shaida mana cewa a baya-bayan nan kusan kullum sai 'yan fashin daji sun kwashi mutane.
Wallahi muna cikin rudani, muna cikin tashin hankali Tureta. Barayin ga sun dawo ƙauyukan dangi sun laɓe. Akwai wani gari da ana ce Madawai da Yaro, Tafkin Kaiwa. Duk waɗannan barayin suna so su amshe su. Halin da ake ciki dai yanzu, akwai jami'an tsaro nan cikin garin Tureta. Nan irin Dorawa, Bimasa da kamfanin Ala, duk babu jami'an tsaro. Duk kuwa gam halakar da ka faruwa, duk matsalolin da ka faruwa, wanga abu da ka faruwa, wallahi ba wanda bai ji bai sai. To kaga idan ba ɗo mataki ba, ina tabbata ma sati 2 masu tahowa, to ba wanda zai biyowa da mota daga Mafara, daga Sokoto ce zai je Mafara.
Mun tuntuɓi kwamishinan tsaro na jihar Sokoto, Kanar Garba Moyi mai ritaya, don jin ko suna sane da halin da mutanen Tireta suke ciki, sai dai bai amsa kiran da muka yi masa ba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To yanzu haka ƙarfe 7 ne saura minti 14 a Zamfaran Najeriya da kuma Agadez a Jamhuriyar Nijar. Shi da saura minti 14 kenan agogon GMT da Ghana da Masaliyo. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da shirin daga nan sashen Hausa na BBC.